Na gama karatu a Gadon Kaya, shi na gan wani mutum ina huci ya zai same ni. Na gama zan fita ya tare ni. Ce mala ni kadai da kai ne. Na ce na ji ban taba gan shi ba. Shi ya ce mu koma masallaci muka zauna. Ya ce malam, na ba da kwangila na karya, kuɗin gwamnati ne, gashi na ci kuɗin ina nuna. Amma na tambayi wani malami ya ce ba laifin kawo masa nasibinsa, kawo rabonsa, kawo rabonsa. Na ce kar ka yadda, ba abin da zai ma lahira. Shi ya saya ya girgiza kai. Na ce wala kai kar ka yadda. Ya ce malami, na ce ba malami ba, kireki. Ya akwai ɗaya daga cikin ku bai zo ba yanzu. A nan ya ce ina kwangila zai zo yanzu. Ya ce takardansa aka karɓa, takardan kamfaninsa aka karɓa, aka fito da aiki. Ina zaune a gida ba ba shi aikin ba, an ce kawo takardun za a ba shi aikin. Shi ya ba da aiki, shi ya ga an kawo nasibinsa kyauta mai yawa. A sha amfani da kamfaninsa, wannan kamfanin aka ba aiki. Ma'aikata su yan boko na da kake gansu suna shiru-shiru na ba sa gaida mutane, masu manyan manyan mutanen su suke sara waɗannan bala'i. Duk su ne ma'aikatan manya-manyan da sun daɗe suna nan, masu mata ɗaya, masu lilibi ɗaya nan da ba ruwansu da kowa, ba sa zumunci, ba sa komai, su suke sara waɗannan yadda ake cin haram. Ko baka iya ba shi cin koya ma. Yan boko ne, kuɗin su ba wanda yake ci, dangi ma ba sa ci, su sata su ci, su gina gidaje da katin karnuka, su aure mace ɗaya, sauran kuɗin su kai ma turawa. Su suke sara wannan bala'in. Yaron ya ce zai zo yanzu, yana tare da ku yanzu. Ya kawo takardan, ya ce takarda aka ce za a ba shi aiki. Da ya miƙo takardan, shi aka kawo masa nasibinsa. Ina da hankali, shi ya zai tambayi mala ya za a yi, na ce mayar masu kuɗin su, karɓi takardan. Aiki aka fita da shi mai bala'in tsiya mai yawa, shi aka ba shi kuɗin. Don yi shiru, an tashi bincika ce kamfaninsa aka bayar, ma ba aikin ba. Dadi yana da kuɗi ka ci, amma farko dai karɓan addu'a ma ibadan kama ba za a karɓa ba. Duniya za a yi hayaniyan mangana ta kara ma za ka ga Ubangijinka. Yanzu ga zamanin soro ma zai iya tafiya da kai lahira, malaria zai iya tafiya da kai lahira. Ajalin asbabu mutu yana da yawa, malam zai gaya maka ba. Saboda haka yan wa mutum ringa tankasansa akan dukiya, musamman talibin.